Ana wata ga wata. Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Fatima Hamza da Hafsat Shalele. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood, wato Fatima Hamza, wadda aka fi sani da PA a cikin shirin Izzar So. To a halin yanzu fa mummunan rikici ya ɓarke a tsakaninta da ita da babbar ƙawarta, wato Hafsat Shalele. Inda babban fa maƙasudin rigimar nan shine ita Fatima Hamza ta ba da kuɗi domin a ajiye mata, inda ita kuma mijin ita Hafsat Shalele sai ya kwashe kuɗi ya je badakala da su, ko kuma dai sama da faɗi da su. To a halin yanzu fa rikici ya ɓarke, inda sai tona wa junansu asiri suke, ko kuma dai in ce sai tona wa junansu asiri suke, domin kuwa fa a halin yanzu ba a cewa komai. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gani idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gani idonku.
Ban so in ƙara bidiyo ba, amma dole sai na ƙara. Akwai shi tsohon mijinta kenan, wanda idan muka mata zubi a account ɗinta, ashe tana tura kuɗin zuwa account ɗin shi ne. Maybe kun ji a recording ɗinta nan da muke waya da ita, ku ji tana ta inda inda. Shi kuma ya ƙi ya kawo ta police station, kuma ya ce ɗan siyasa ne shi. Tunda ɗan siyasa ne shi kuma, sannan yana ganin da cewa kowane irin abu ne zai iya shiga, to me yasa bai ɗauko ta ya kawo ta police station ba? Ya kawo ta mana, tunda ya san ana neman ta, an kira shi. Bari ku ji abu kaɗan da muka yi da shi. Shine wanda ya mun wannan dai receipt ɗin nan dai da kuka gani da aka je aka harhaɗa aka tura, shi yayi. Bari ku ji me yake ce min, me yake ce wa yayana. Saboda ya ce wa yayana wai na mai rashin kunya. Yes, na kira shi na ce idan uwarsa da ubansa sun haife shi ta hanyar sunna, ya faɗa min inda yake, ko kuma ni ga inda nake, su zo in ya isa. So bai zo ba, sai ya je yana mai yayana kuri, yana ta garya. So ni kowa ya san halina a mutane na in gidanmu, kowa family na, kowa ya sani, ya san halina, ba ni da tsoro, ba zan ji tsoron mutum ba. Amma ga abin da ya ce, bari ku ji.
To tun da kai kaga wannan abun ba abun dubawa ba ne, babu komai. Eh, ni ma na sa ma ne dan ka zama shaida za ta yayan ka ne, kai yayin ta ne. Kuma duk mutumin da yake cikin kyazan wallahi ya fito waje. Kowaye duk girman sa wallahi yake cikin wannan kyazan.
Ji cika
Na rantsi da Allah fuskar sa ta shigo waje.
Ya kawo ta police station.
Dan ba zan bar wani abun ba.
Ya ki.
Ba zan bari ba, ni dan kasa ne kuma na san kaina, na kuma san me nake. Saboda haka ba wani abu ba ne kai a gurinka. Kuma kai ka kira ni, ka taba kira ni akan wannan kyazan.
Dama dan damfara.
Saboda wannan yarinyar. Yanzu kuma ta yi abin da kai abun ka ba wani abu ba ne, ni abuna wani abu ne, ta taɓa mutunta kanmu.
Ya ce ɗan
To babu damuwa, duk mutumin da ta yi duk mutumin da ta ɗauka ta sa a cikin wannan kyatsin, na rantse da zatin Allah ya fito waje, ya mun shigo cikin wannan kyatsin daga nan ko gaban waye za mu je.
Su ci kuɗin mutane wai an taɓa mutuncin
Ko gaban wani mutum yana jira Allah ya kan wannan kyatsin.
Kai da ka gagara kawo yarinya. Ka gagara kawo ta ba.
Saboda in ta ɗauki wani abun ita ba mai hankali bace, ni mai hankali ne.
Wai kuri.
Idan ba ta san kanta ba, ni na san kaina.
Ya ci kuɗin mu dole.
Idan misali yau aka waye gari za ta zo an bai duk yadda take za ta fito.
Wanda muke nema a police station.
Duk wanda ta taɓa sawa cikin wannan kitson wallahi ya zo gaban mu. Billahi allazi la ilaha illa duk mutumin da taɓa kiran sunansa ka sa a wannan kowaye ba yan siyasa ne ba mu, wallahi ya zo gaban mu.
Ya ba yan siyasa ko?
Billahi allazi la ilaha illa ya zo gaban mu a wannan tsarin.
Karka damu, ka haɗu da Oruma, za ka ga siyasa a nan.
Duk mutumin da zai shiga ya taimake ta akan wannan ya taimake ta, kowaye ba ma shakka samu alfahari ma haramun ne, amma mu mun yi, kowaye zai taimake ta akan wannan
Ji. A kuna ɓuyan?
Saboda in ta ɗauki
Ai alfahari in za ka yi ba za ka ɓuya ba. Ni yanzu zan yi alfahari kuma zan fita, kuma na fita, kuma na yi live ina dangi, kuma na faɗa shago ko dangi, kuma a nan na wuni ina aiki a gurin, kuma bai zo ba.
Sai je yana ta wannan kurin, ya ce shi ɗan siyasa ne a jihar Kano kai yake. Abdul sunanka. So ko kai ba ɗan siyasa bane, kana ƙoƙarin ɓata wa ɗan 'yan siyasa suna, bari ka jin gaya maka. Shari'a ba fa shirme bane. Kuma idan kai kana ganin cewa kai za ka yi kuri, in kana ganin kai ɗan siyasa ne za ka yi kuri, don ubanka ka ɗauko ta ka kawo ta inda ake neman ta, watan gurin 'yan sanda. Idan ka kawo ta gurin, ka sa a kashe case ɗin kuma a ki bani kuɗi na idan ka isa. Kaji shine zan tabbatar da kai ka isa. Ba ka bani irin wannan kuri-kurin baya tsorata ni wo. Idan kana ganin ka isa, tunda ka ce kai ɗan siyasa ne, ka ɗauko ta ka kawo mana ita gurin da ake neman ta. Idan ka kawo ta gurin, ka sa a yi magana a take, a ka ce a rufe case ɗin, kuma ba za ta ba da kuɗi na ba. Ka yi wannan sai in tabbatar da kai ɗan iska ne. Idan baka yi ba, kai ba ɗan iska ba ne, wallahi ƙaramin ɗan iska ne. Tunda ka iya haɗa receipt ɗin na, ina san dama madamfari ne kai. To bari ka ji, ƙawar shalelan ta samu hotonta, ta gaya min da cewa kai cikakken madamfari ne. Ta faɗa, kuma ina da shi. Shi yasa maka cika da wannan receipt ɗin nan. So ba matsala, yanzu abin da za a yi, tun da ka ce sai na shigo hannu, wai ni da nake neman yarinya da 'yan sanda, 'yan sanda su huɗu ana kiranta bata zo ba. Shi kuma ɗazu miss call biyar aka mai, ya ƙi ya ɗaga waya. Wai amma su ne suke cewa wai suna nema na. Ni da na fita na je na yi aiki ma ɗazu, na daɗe a guri, ba su zo ba. To ba matsala. Tun da dai ka ce sai na shigo hannu, ba matsala, na ji yallaɓai. Ka ji? Gobe da Allah ka gaya min inda kake, ko ka tura mana address ɗin inda za mu same ka da Allah. Ka gane? Ko kuma ni dai bana wuce shago. Gobe kuma zan je shago. Ina shago gobe. Dan Allah da uwarka da ubanka ka zo. Idan kuma baka zo ba, wallahi ɗan haram ne kai. Kuma zan yi bidiyo in faɗa baka zo ba. Ina shago na Maria Plaza number 18. 18 Maria Plaza. Ina kallon Shoprite, wannan lilan na Shoprite da yake cycle ɗin nan. Ka fahimta? Ai ka ce ka san shago na, zo ɗan siyasa. Za ka ci ubanka. Zo, ina gurin, ba na wuce gurin. Ni nan da ka gani, duk inda ka ma kira ka ce wai kaka a guri kaza, a haɗu a guri kaza, wallahi zan je. Kai baka san ni ba. Zan je kuma ka ga zarra iya zarra, in nuna maka jinin Maiduguri ke yawo a jikina. In nuna maka cewa ni cikakkiyar bororo ce. Baka da hankali, wawa kawai. Da Allah ka fara matsa ka ban guri, dan damfara. Gaje yarinya, muna kallon ku mu kuka gudu muka bi ku a baya a guje, ka zo kana cewa wani in na shigo hannu jika. Ni daga ni a ƙofar gidanku na je gurinta ta bani kuɗi na, sai kuka gudu muka bi ku a baya. Muka dinga tsere tsere da ku ana ruwan sama ranan a Kano. Amma ka zo kana cika baki. Na ce hungwanaka. Na ce ungo uwa ka na ci. Baka da hankali ne? Wace irin ƙwaya kake sha ne? Hmm? Zaka ci ubanka. Wata na shigo hannu kai ka ji ma raina hankali, wai fa wai fa shi ba aka fa ba wa kuɗin fa. Ina wanda kuka ji tana cewa a wannan ɗinta da na ɗaura last last kafin wannan, za ku ga akwai inda take cewa akwai wanda zai sa kuɗin. Ai kun ji gurin? To shi ne wannan kuka ji muryan shi. Ma'asalama.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu wannan rikici ya ɓarke tsakanin Fatima Hamza da kuma Hafsat Shalele. Inda a halin yanzu wannan rikici nasu dama sai su. Tunda ƙawaye ne, amma kuma fa an yi mamakin yadda aka ce wannan rigima tasu ta ɓarke a masana'antar TikTok. Amma masu sauraron mu, ya kamata ku yanke hukunci. Ya kamata ku faɗa mana gaskiya, shin wannan rigima tasu ta cancanta su ci gaba ko kuma dai bai cancanta ba? To amma ni fa a ganina wannan rigima tun da ta ƙawaye ce, bai kamata a ce manyan TikTok sun shiga ba. Su rabu da su, su da kansu za su shirya. Amma ku menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section.
Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.